الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu dare ne na Laraba, 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana da 1436, daidai da 30 ga watan Jun shekara ta 2015. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Dr. Abdulsalam Bin Salim As-Suhaimi, Allah maɗaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Wannan littafi da yake karantar da mu cewa kazan basallafe amma a bisa hanya ɗoɗar, ba basallafe mai bin kwane-kwane, mai shiga gargada, mai aran hanya da satan fage ba. Ka zauna a kan wannan tafarki kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya umarci annabi da ya tsaya a kan wannan aiki tsab, shine kul amanta billahi sun mastaqim. Mun gano wannan da kyau ko? Bayan da za a yi a ce kana cewa za ka bi Allah kuma ƙafanka na rawa, kana bara, kana karuwa. Ana fahimtar wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Mala ya fara mana shimfiɗa da sharan fage. In ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun karanta ɓangaren farko na huɗubatul haja, mun ji fassarori 'yan takaitattu dangane da waɗannan kalmomi masu tsada. Kun sa akwai lokacin da wani daga cikin masu ba da maganin gargajiya wanda yana ruƙuya tun a jahiliya ya jiyo labarin ana cewa wai hauka ya kama annabi. Irin waɗannan abubuwa na ƙanzon kurege, irin waɗannan abubuwa na shirme, na hayaniya, na ƙoƙarin ɓata masu mutunci da kore mutane daga inda suke, gudun a al'umma kar al'umma su amfana da alherin da waɗannan ke ɗauke da shi, shine abin da ya bi annabi fa har yau yake bin masu da'awa. Kuna fahimtar wannan? Me na zuwa ce manzan Allah ya yi hauka? An taɓa mai hankali irin manzan Allah tun da Allah ya duniya? Wannan mutum ya gato a ce ana ta yawo da ya yi hauka, ya yi hauka, a neman mai magani mana. Ai shi ne sai ɗibo kayan magori, bai zame ko ina ba sai Madina. Ya zo ya zauna gaban manzon Allah, ya gabatar da kanshi cewa shi mai ba da maganin masu taɓin aljanu ne, kuma ya ji labarin cewa wai annabi ya taɓu. Shine sai manzon Allah ya zauna ya karanta wannan hudubatul haja, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiru, har zuwa waɗannan ayoyi da za mu ji fassararsu a yau. Mutumin ya ji daɗi ya ce a'a, ƙara maimaita mu. Annabi ya ƙara maimaita mashi. Da ya kai ƙarshe ce da Allah ƙara maimaita mun. Annabi ya ƙara maimaita mai, ya ce na ji maganganun mahaukata, na ji maganganun mawaƙa, na ji maganganun bokaye, na ji maganganun kowane mashirmanci, ban taɓa jin tsararren zance na mai hankalin da ya ɗaran ma kowa hankali irin wannan ba. Ya ce miƙo hannu ma mubaya'a. Ya miƙo hannu ya yi mubaya'a ya musulunta. Ya ce miƙo hannu in maka mubaya'a a madadin mutanen garinmu, zan je in yi da'awa a madadinka, duk za su musulunta. Shi yasa mai ƙoƙarin kai sharri a wani lokaci alheri yake kaiwa. Kaga wanda suka je suka ce annabi ya taɓu, yanzu su ne taɓi ya kama su, za su yi ta taɓa taɓe har zuwa sanda asalin taɓi ma zai kama su. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. To bayan an ƙare wancan sai mutum ya ce ya ayyuhal lazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku masu imani. Abdullahi dan Abbas Ya ce duk sanda ka ji irin wannan nida'atul iman, kaɗe kunninka, ƙara natsuwa, ja baki ke shiru, kasa kunni ka saurara, buɗe zuciyanka da kyau, domin alkhairi ne zai taho daga Allah. Mun gane wannan da kyau ko? Allah ce ittaqullaha, masu imani ku ji tsoron Allah, haqqa tuqatihi, irin yanda ya dace ya cancanta da ji tsoron Allah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ku sani kar ku sake ku mutu face kuna musulmi. Duk inda za a kada, a raya, a kai gwauro, a kai mari, a faɗi, a tashi, ka dai tabbatar sanda malakul maut ya kawo ziyaran ɗaukan amanan da aka danƙa ma, aran da Allah ya baka na rayuwa aka zo ɗauka ku, wannan zango, wannan lokaci a same ka kana musulmi. Ina ma ɗan uwa Allah ya maka baiwa sanda aka zo ɗaukar ranka ka cika da la ilaha illallah. Daɗi bisa daɗi kenan. Annabi ya ce duk wanda kalman shi ta ƙarshe ta zan la ilaha illallah ne, wannan ya shiga aljanna ya gama. Allah ka sa muna da rabo. Wannan ita ce aya ta 102 cikin Sura Ali Imran. Aya ta 2, Allah madaukin sarki ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Wannan kira kuma kira ne da ya shafi kowa, mumini da kafiri, salihi da fasiki, adali da azzalimi, nagari da na banza, kowa ya shigo cikin nan. An kira namiji, an kira mace, wanda yake shirin ya karɓa da wanda ya riga ya karɓa da wanda ma yanke shawaran ba zai bi ba. To duk Allah madaukin sarki yana calling attention na mutane cewa kai jama'a, ittaqu rabbakum, ku fa ji tsoron Ubangijinku. Wanda ya imani ya ƙara shiga tetayin shi, wanda bai imanin ba ya shiga tetayin shi. Lalle ka ji tsoron Ubangijinka da ke ma kowa, da ke ma komi. Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, wanda Allah shine wanda ya halicce ku da gare ɗaya tilo, shine Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, daga jikin Adam ɗin Allah madaukin sarki ya halicci matan shi Hawwa'u. Haƙarƙari ɗaya ne na annabi Adam yana bacci, Allah maɗaukin sarki ya zara na hagu aka yi Hawwa'u da shi. Kun gano wannan da kyau ko? A zamanin Sayyidina Ali dan Abi Talibin an zo da wani rikici gaban shi. Sanda aka zo da wannan rikici, an rasa malami cikin malamai da zai ba da fatawan da zai warware ma al'umma damuwar dangane da khunsa mishkil, wanda Bahaushe ke cewa mata maza. Mutum ne aka zo da shi ga gemu ga nono, ikon Allah. Kaga an kalli sama ya tabbata namiji, saboda ga gemu buzu-buzu. Mun gano wannan da kyau ko? In kallo ya koma ƙasa kuma ga nono abin shayar da jariri. To namiji ne wannan ko mace? To kuma ga uban wannan hunsa mishkil ya mutu, ga dukiyan gado an aje, za a raba, kasan namiji za a bashi kasantuwan da gemu yana da anko da limamai, ko kuwa za a bashi kasan ya mace ce domin gashi nan ga irin shi. Aka ce sai na Aliya za a yi, sai ce a ji a yar ga haƙarƙarin shi, idan an ga takwas nan, takwas nan, to mace ce. In an ga takwas nan, bakwai nan, namiji ne. Aka ce ya aka yi? Ce saboda an zara ɗaya a namiji an yi mace da shi. Kun gano wannan da kyau ko? Duk inda aka yi ko musulunci yana da karatun komi. Kaji salafawan farko kenan. Kuna gano wannan da kyau ko? Su karatun cikin Kur'ani yake. Duk wanda aka irga ƙarƙashin shi ne, inda namiji ne zaka ga dama takwas ne, hagu bakwai ne. Ke kuwa ki irga nan zaki ji takwas ne, nan kuma fa takwas ne. Shi yasa duk wanda ya zama mara ne bai cika ƙidayen irga ba, to za ga ya fi tsayawa akan hanya, akan seti, za a gan shi ya dire cif. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Ku yi haƙuri, naku fagen yana nan zuwa. Mata za su ce to kaga malam an fara karatun nan rumi rumi kuma ya fara. A'a, ba fara ne ba, gaskiya na faɗa.
Allah shiryar da mu. Wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Tsakanin Adama da Hawwa'u Allah ya hada aure, daga nan aka yada halittu ga munan birjik, mazanmu da matanmu. Sai Allah ce wattaqullaha, kai jama'a ku baji tsoron Allah, allazi tasaaluna bihi, wanda kuke ma junanku magiya da shi. Wane dan Allah ya man kaza, wane dan Allah bar man kaza, wance in kina kaunan Allah ki auruwa ne, ba magiya ake ba. Fattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, zumunta ku yi taka tsantsan kar ku yanke ta, domin inna Allaha kana alaikum raqiba, Allah yana nan yana sa ido akan abin da kuke yi. Wane mutum, duk abin da kake Allah yana nan ya kasa ya tsare. Akwai ranar ƙin dillanci na nan tafiya. Inna rabbaka labil mirsad. Aya ta 1 cikin suratul Nisa'i. Aya ta 3, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku fa ji tsoron Allah. Ku ji fa, ƙara nanatawa ake, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Wa qulu qawlan sadidan, duk maganar da zaka faɗi ka faɗi magana ta daidai. Kakkai ƙarya, kakkai cin mutunci, kakkai zagi, karkai ɓatanci, duk abin da zai zama abin Allah wadarai kakkai. Laysal mu'min bil fahsha, mumini bai alfasha, bai baze, bai kaza. In ka ga wanda ya koma yana irin waɗannan abubuwa na ɓatanci, wallahi ba mumini ba ne. To Allah ya ce masu imani ko faɗi magana ta daidai, yuslih lakum a'malakum, in kun yi haka ayyukanku sai Allah ya kintsa muku shi, wa yaghfir lakum dhunubakum, sai kuma ya bi ya gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu, kaga wanda ya tsaye tsayin daka wajen yi ma Allah da manzon shi biyayya, to faqad faza fawzan azima, wannan ya rabauta rabauta mai girma. Allah ka sa muna cikin su. Aya ta 70 da ta 71 cikin suratul Ahzab. Amma ba'adu, to bayan haka, faqad ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hakika Allah madaukin sarki ya aiko annabin shi annabi Muhammad rahmatan linnas, dan ya zama jin kai ne ga mutane. Mun gano wannan da kyau ko? Annabin rahama ne. Fada qawla kuffarin asabarhu jinnatu, rabi da maganan kafirai ke cewa wai hauka ne ya samu annabi. Wa ma huwa illa min jahannama jannatin, shi annabi garkuwa ne da ke hana bayi shiga wuta. A gasa bihin lahul wara fa huwa muznatun, agaji ne Allah maɗaukin sarki ya ma dangin ɗan adam, annabi sai ya zan indararen alheri. Ba kawo manzan Allah a id nazaran ta alam bi annahu ka ahmada lam yunsha wala huwa yunsha'u. Duba gani mana cikin halittu kaf wanda Allah ya cancan farko da wanda ya yanzu da wanda zai zo nan gaba, ka ahmada irin manzan Allah lam yunsha, Allah bai ba, wala huwa yunsha'u, kuma ba zai yi ba. Mun gano wannan da kyau ko? Wa manzan Allah babu irin shi. Yau halin da muke cikin na rashi da kunci, da manzan Allah na nan da ba mu da matsala fa. Za ka je wajen shi zai ɗiba zai baka. In ya tuno ka ba shi barin sai ka zo. In ka taho wajen shi ba shi faɗin sai jibi. Kyauta nan wajen shi wane iska ko gulbi. Mamman ka ishe ni ka ishe baban kowa. Ba mai ƙin halinka sai fasuku sai wawa, sai ko wanda bai bi addini. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.